Wannan sai a hankali. Wallahi aka muka zo muka yi siyasar nan, ka duba fa iri yadda muka ƙoƙari muka fito kwanmu da kwarkwatan mu. Eh abokina, wai muka yi siyasa, yanzu za a ce wai mu ba mu da sana'an yi a gari, sai dai zaman kashe wando kullum a anguwa. Eh, fi sabilillah, wannan abu don Allah kai kana ganin yayi. Wallahi fa ka duba fa, a nan aka zo aka ce wai ai mu ne, ai abin da ya shafi gefen matasa, in aka ci zaɓen nan za a zo a taimake mu. Amma ka duba mu matasa, har yanzu dai gashi nan shiru muke ji kamar shuka dusa.
To, lokacin zaɓe fa ina, kafin zaɓe fa kana da shagon manja, yanzu ina take?
Ni wallahi na rasa gane wani irin ƙasa ne wannan ƙasa. Allah kuwa.
Ai kai ka bari ka.
Allah kuwa na rasa gane.
Baba, lamuran sai a hankali fa, ina gaya ma, wallahi sai a hankali.
Wallahi sai a hankali. Haba ni wannan.
Salamu alaikum.
Haba bro, da wannan wani irin sallama ne?
Wace irin rayuwa ce wannan ku kuma haka? Na gani tun safe nake wucewa nan wurin, in je in dawo, in je in dawo. Na yi sawu ya kai 70 a nan wurin, amma dai duk hiran da nake ji guda ɗaya da kuke yi. Kamar ba ku da wani aikin yi. Kun ishi mutane da hira na siyasa na wani abu, kuna ta zagin manya, ban san ko me yake tafiya ba.
To broda, kun ba mu aikin yi ne ko kuka ce ba mu zaɓi gwamnatin fa? Gashi ni yanzu ina zaune ba abin da nake yi, kana ga ina ta zaman banza, ka zo kana ta ce mana eh ya ka wuce ka yi ya kake so in ma?
Kai dakata, wannan fa burodan fata ne, ko ba komai dole mu bashi girma. Wato buroda, zaman mu da kaga muke a nan ba komai muke yi ba illa hiran mai gidanmu, gatan mu, wato Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Shi yasa kaga mun shagala, ba mu san ma inda muke ba.
To ku in banda ku haka ake yi? Ko kuna tsammanin hakan Atikun zai zo same ku? Shi Alhaji Atiku Abubakar tamkar damuna yake. Wato zuwansa zai sa ko ina ya yi kyau, ya yi haske, kuma zai share dukkan wani ƙura. Amma idan ya zo sai an tashi an bisa kafin a samu albarkacinsa.
Yanzu broda, shin yaya za mu yi ne mu fidda kanmu daga wannan ranin da muka tsoma kanmu tsundum a ciki?
Zancen ɗaya ne kawai. Za mu sa roƙon Allah a gaba da fatan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine zai zo ya cece mu, ya cire mu a wannan ƙangin da muke ciki. Mu yi masa fatan alkhairi, sannan mu ba shi goyon baya 100%.
Ni kaga katin zaɓe na zuwa sai na yi addu'a zan dangwalawa Atiku Abubakar.
Yanzu ba wannan bane, yanzu yanda da ai sauran al'umma su gane ne.
Ai babu sauran ganewa yanzu, tunda kowa ya ji a jikinsa. Sai dai mu roƙi Allah kada ya sake haɗa mu da irin wannan mulki.
Amin.
Amin, amin.
Don kowa dai yanzu ya san irin halin da muke ciki na rashin jin daɗi. Insha Allahu, a ganina yanzu wahalar mu ta zo ƙarshe. Matuƙar kwance tunda ƙungiyar AMSO na tare da Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa.
Shin yanzu broda, ni ina da tambaya. Wace ƙungiya ce kake magana wai AMSO, AMSO, AMSO ɗin nan? Muna son ka mana jawabi dangane da wannan ƙungiyar AMSO ɗin nan.
Ma'anar AMSO ita ce Atiku My President Support Organization. Ƙungiya ce wacce take ƙoƙari akan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa domin ganin ya lashe zaɓe na 2023 insha Allah.
Na fahimta. To broda, gaskiya mun gode, Allah saka alheri, ka fahimtar da mu kuma kaga.
Mun ce ba ma ci, amma yanzu muna ci.
Bismillah, bismillah.
Haura ku kawai.